Wa qala Abu Darda'i limra'atihi, Abu Darda'i yana da mata mai suna Ummu Darda'i. Ga wasiyoyin da ya mata, ke ma ki karkada kunne da kyau ki ji. Ya ce wa matar shi, idza ra'aytini ghadibtu faraddini, duk sanda kika ganni cikin fushi ki yi ƙoƙarin faranta min rai. Idan mijinki ya shigo gida daga ofis ko daga gona ko daga kasuwa ko ya dawo tafiya, sai kika ga ran shi a ɓace, kine mishi barka da zuwa ya dake kamar sa, ba ta za ki to ba sai kai fushin ba, me ya haɗa ni da kai, ni ne maka laifi ne? A'a, ya za ki ƙoƙari ki ainihin wato kwantar mai da hankali, abin da yake wajibi a kanki kenan. Ki zauna a lafiya mai gida, yaya aka yi ne? To mazaje kuma nau'i nau'i ne. Wani mijin in ya kai matuƙa wajen fushi bai son ma a yi magana da shi gaba ɗaya. To tun da kina zaune da shi, ki tsaya ki karanci halin shi. In kika ga yayi fushi to ki janye jikinki daga gurin. Sannan ya ce, wa idza ra'aytuki ghadba raddaituki, haka ne ma na yi alkawarin cewa duk sa'ad da na ganki cikin fushi zan yi ƙoƙarin in ainihin faranta miki rai, zan yi ƙoƙarin in ga cewa kin dawo cikin annuri da annashuwa. Wa illa, ice matuƙar ba mu fahimci juna a haka ba, lam nastahab, babu yadda zamantakewa ma za ta ɗore. Duk sanda nake cikin ɓacin rai ba za ki ainihin yi ƙoƙarin faranta mini ba, duk sanda kike cikin ɓacin rai ba zan yi ƙoƙarin faranta miki ba, babu yadda fahimtar juna za ta tabbata, zama ko ba zai ɗore ba. Wa qala ahadul azwaji li zawjatihi, wani kuwa daga cikin mazaje matar shi ya rera wa waƙa, a cikin waƙoƙin ya mata ainihin wasiyoyi yake cewa, khudhil afwa minni tastadimi mawaddati, wala tantiki fi saurati hina aghdabu, wala tankirini naqraki duffi marratan fa innaki la tadrina kayfa al-mughayyabu, wala tukthiri shakwa fatadhhabu bil quwa, wa ya'baki qalbi wal qulubu tuqallabu, fa inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbith al-hubbu yadhhabu. Matar shi wasiya ya ce, khudhil afwa minni, in dai kina son zaman ya dawwama to ki rinka yafe min ne miki laifi, banda yawan kankara, tastadimi mawaddati, soyayyar da nake miki za ta wanzu. Matukar zan yi miki laifi ki rinka yafewa, ki rinka kau da kai, to sai soyayyar mu ta zauna ta dimanta. Wala tantiki fi saurati hina aghdabu, in kika ga na yi fishi na zo ina babbakin fada, to ke kakki magana, ki ja baki ki shiru. Haka maza suke har yanzu. In ya shigo gida, ya shigo da keken shi, bokiti kaza ya buge shi, kiga ya sa ya buge wannan jarka, ya make wannan yaro, to sai ki koma gefe guda ki saranda. Kar ki tare shi, lafiya yau kuma da hauka ka shigo mana gidan? A'a, shine ya ce kar ki magana lokacin da ke gana ya fushi ina babbakin fada. Wala tanqirini naqraki duffi marratan, ya ce kuma banda duka. Ya nemi matar shi wasiya, dan wata matar ta fi mijinta ƙarfi, wata gata nan gabjejiya ce, shi kuma gashi nan dan hikon Nana. To ya ce kakki sa hannu ki make ni kamar yadda ake dukan dindifa ko yadda ake kada ganga. Sai ya ce fa innaki la tadrina kayfal mughayyabu, baki san inda rai yake ba, kake je ki doko rai. A zo ana cewa ai uwarku ta kashe ubanku, ane wa 'ya'ya gori. Yace dan haka uwar gida banda duka. Wala tuksiri shakwa, kakki rinka yawan kan karata. Yau kin je wurin iyayenki kin faɗi na yi miki kaza, gobe kin je wurin iyayena kin faɗi na yi miki kaza, jibi kin je wurin ƙawayenki kin ce na yi miki kaza, gata kin je wurin abokaina kin faɗi kaza, jibi a gidan suna kin ce mijinki ya miki kaza, gata a gidan biki gidan yini kin ce an yi miki kaza. Duk gaba ɗaya kin gama tona wa mijinki asiri. Sai ya ce fatazhabu bil quwa, ƙarfin soyayyar da nake miki shikenan sai ya watse. Waya a baki kalbi, sai zuciyata ta kiki, wal qulubu tuqallabu, ya ce kin san zuciya tana canzawa. To wannan kalmar ya kamata mata su fahimce ta. Galibin matanmu na Hausawa na arewaci musamman, wai in ta ga miji yana azabar santa sai ta ɗauka cewa har abada ba yadda zai ƙita. Na haka sai ta ce bari ta mishi kaza, ai yana santa. Bata san cewa gwargwadon wulakancin da kike mai, gwargwadon yama ɗiɗi da kike da shi, gwargwadon yadda kike wulaƙanta shi, gwargwadon yadda reni yake shiga, cin mutunci ga iyayen shi, wulaƙanta 'yan uwan shi, rashin mutunta abokan shi, rashin ainihin zaman lafiya, ƙarfin soyayyan nan yana ta fita a zuciyar shi. To in aka waye gari sai a waye gari zuciyar gaba ɗaya ta rikice. Wai kuma sai a koma ana cewa ai amarya shi ce ta mishi asiri, kaga dai da yana son uwar gidan amma yanzu baya ƙaunarta, baya kaza, baya kaza.
Mun fahimci wannan da kyau ko? To ba wani abu ne zai biyo baya ba, sai ainihin kawai sai a ga ya saki wannan uwar gida. Yana sakinta sai a ce ai amarya ce ta zo ta asiri, gashi nan da yana ƙaunar matar shi 100%. An kasa gane bincike ya kamata a yi. Menene yasa daga yin aurewa ne ya saki uwar gidan shi? Mai yiwa dama ta daɗe tana kuntuka mai abin tsiya. To duk sanda yau ya auro amarya, tana zuwa gidan da kyautatawa da mutuntawa, nan da nan sai a ga ya karkata ga ainihin amaryar. Ita kuma wannan sai gaba sauran matsatsi fa sai ya sake ta. Sai a tafi a ce a je wurin boka, ko za a yi mata ruƙa ne, ko aljani ne ya shige ta, ko za a yi mata kaza, ko za a sai ga ana ta kame kame. Nan ko ba asiri ba ne, ba wani mai ruƙa da zai warware matsalar. Lafiyar ta kalau, mugun halinta ne kawai dama ya yawa a cikin zuciyar mijin, yau ya ja tika tika tik ta ƙare ya sake ta. To mata, ku tsaya ku yi wa kanku nazari. Kuma wannan abin takaicin, wannan musibin, wallahi galibi duk a tsakanin matan Hausawa ne a nan Najeriya ta Arewa, ko matan Fulani, ko matan Nufawa, ko matan Bare-bari, nan dai Najeriya ta Arewa. Amma an kuka tafi Najeriya ta Kudu, ƙasashen arna, ki je ki ga yadda mata ke cin wahala, amma ba yadda za ta buɗe baki ta ce a sake ta. Ba yadda za ki ga mace ta tsaya miji yana faɗe tana faɗe, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mace mijinta ya ba da doka ta saba. Ba yadda za a yi tuhumce ta cewa tana wulaƙanta iyayen shi ko dangin shi, ba za ta sake samun zaman lafiya ba. Sannan ba lallai ya bata abinci ba. Haka suke rayuwa a can. Zai batta ne kawai, ita za ta san yadda za ta je ta ci da kanta. Shi kuma kuɗin shi ya samu sai zuba a aljihu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai yake cewa fa inni ra'aytul hubba fil qalbi wal adha idza ijtama'a lam yalbis al hubb yadhhabu. Yace saboda na ga soyayya da ƙiyayya in suka haɗu, soyayya da cutarwa in suka haɗu a cikin zuciya, to ba yadda ainihin wato soyayya za ta zauna, sai soyayyar ta tafi. Mijinki yana son ki, amma kina wulaƙanta shi, to ba zai iya jure ga so ga cutarwa ba, sai wannan ƙiyayya sai ta kori soyayya, shi kenan aure ya ƙare kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.